Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin 'Yar Zaman Wanka wanda Maman Afir ta wallafa. A can wajen ogansu kuwa sai jiran zuwansu yake yi, amma shiru kake ji, maye ya ci shirwa. Yana shirin kiransa a waya sai wayar mai gadin nan da aka ɗauko gidan da za a sato tsohuwar nan ta yi ƙara. Ogan nasa ne ya ɗaga kiran dan dama a hannunsa wayar take. Ganin an sa Hajiyar Alhaji sai ya ɗaga, aiko ya ji muryar tsohuwa tana cewa, "Wai mai gadi, ina ka shiga ne ka bar wa mutane gate a buɗe?" Cikin mamaki ogan nasu ya cire wayar daga kunnensa ya kashe ta. Jin maganar matar da ya sanya a kamo ta. Mamaki ne ma ya hana shi magana, a take ɗaga waya ya kira wayar direban su. Aiko wayar ta shiga ringin, ina ta ɗauko ta a mota ta kawo wa direban ta miƙa masa. Yana ganin sunan ogan nasu ya ɗaga da sauri, ogan ke faɗin, "Kuna ina ne?" Ya faɗa cikin ɓacin rai don yana ganin sun raina masa hankali ne. Sun ce sun kamo tsohuwar a gidan amma kuma ga ta nan tana waya. "Oga, ga mu nan a dokar daji za mu ƙaraso kuma Allah bai yi ba. Dalla rufe min baki. Ashe ku duka dukan iska ne? Kai banda shaka tafi ne, me yasa ba ku ɗauko matar nan ba? Kace kun je gidan kun ɗauko ta." Oga ya katse masa magana tare da bashi labarin wayar da suka yi da matar a wayar mai gadi. Wannan maganar da Oga ya faɗa musu a waya da yake a handsfree aka kunna kowa yana ji. A take suka fara makyarkyata, don hakan ne ya ƙara tabbatar musu da cewa inna aljana ce. Jikinsu ɓari ya shiga yi sosai, suna ta kuka tare da baiwa inna haƙuri. Baba ya ce, "Oga, ba yin kanmu ba ne wallahi, ashe gamo muka yi muka ɗauko aljana, ka ga mu sai wahala take bamu kamar an aiko ta, ga ƙarfin bala'i kamar raƙumi. Banda ma da kwanan mu a gaba wallahi da sai dai wasu ba mu ba," cewar direban a zuciyarsa, a fili kuma cewa ya, "Oga, iya ce muka ɗauko kuma za mu maida ta gidan. Mahaukata kawai," ya faɗa yana jan tsaki tare da kashe waya don shi bai san cewa aljana suka ɗauko ba. Sai da inna ta basu wahala sosai don har goyo-goyo ta sanya suka rinƙa yi wa junansu. Ta ce, "Da kun san bil'adama ce da na san yau kashina ya bushe. Yo idan kun min da arziki na san ku yi min doka, ku bar nan ƙarasa mutuwa da kaina. Amma dai ni na san ba za ku bar ni ba a yanda na yi muku wasa da hankalin nan." A zuciyarta in nake wannan maganar. Sai ta gama zane su tsaf sannan ta ce, "To yanzu ina so ku maida ni inda kuka ɗauko ni, dan yanzu idan na ce zan ɓace guguwa ce za ta taso kuma wataƙila ta kwashe har da ku a neme ku a rasa. Don Allah kar ki ɓace, ki taimaka mana," suka haɗa baki wajen faɗin haka. Ta ce, "Ina da sharaɗi." Suka ce, "Muna jinki." "Daga yau babu ku babu garkuwa da mutane ko da kuwa sauro ne." "Ai wallahi mun tuba, mu da muka yi garkuwa da aljana ai ba ma ƙara ba. Ba aljana ba ce, inna Azumi ce matar malam. Ni ma da zan ga aljanar yanzu sai dai a shiga ceton rai gaba ɗaya. Dan ƙafa mai na ci ban baki ba za a yi," ta faɗa a zuciyarta, a fili kuma cewa ta yi, "Ku shiga mota mu tafi, ɗaya ya shiga gaba, ni da ɗaya mu shiga baya." Ta faɗa tana saurin shiga motar ta zauna don tunowa da ta yi da aljanar da ta gani a ban ɗakin gidan Imran. Hakan ya sanya ta ji wani mugun tsoro don bata manta karansu ba. Haka suka shiga suka zazzauna suna zara idanu saboda tsoro. Inna kuwa da ta shiga baya ta zauna a saitin kujerar direba. Ta ɗaga ƙafafunta ta ɗora a kan wuyan direban, a haka yake tuƙin rai duk babu daɗi, wuyansa ɗauke da ƙafar aljana. Haka ake tuƙin sun yi ɗib kamar ruwa ya ci su, suna shigowa cikin gari ana fara kiran sallar magariba. Don haka wani wurin mai sai da kayan marmari inna ta nuna musu, "Maza ku tsaya ku cika wa sarkin aljanu leda da kayan marmari. Don wannan ledar da kuka sa ta faɗi lokacin da kuka kinkime ni kamar kun samu tukunya, alkakinsa ne da bakilawa, to yanzu ku rama wa kura aniyarta, idan ba haka ba kuma kuna komawa gidajenku za ku ga an mayar da ku dajin da muka baro yanzun nan. In sau dubu za ku komo nan sai an sake mai da ku. Za mu siya ma," suka faɗa suna ɗauko kuɗi, kowa ya bayar, aka cika wa inna ledar biba da kayan marmari masu yawan gaske. Don cewa ma ta yi wai gorubar bature tafi yawa, wato apple. Haka aka ɗauko kayan nan aka sanya a mota. Har ƙofar gidan da suka ɗauki inna suka dosa za su kai ta sai cewa ta yi, "Dama ai ita aljana ce kuma ba a nan take ba, nan ta ce bangon duniya za ta je. Amma sai sun kai ta kan bola ta nan za ta bi ta tafi." Haka ta rinka nuna musu hanya, a haka dai suka kama hanyar gidan Sadiya. Sun kusa ƙarasawa ta ce su ajiye ta a wajen wata bola saboda ta nan ne za ta bi ta koma hanyar aljanunsu. Ita kuma ta yi hakan ne don kar je wucewa Imran ya ganta a motar ya tona mata asiri don kaɗan ga aikinsa. A daidai bolar suka tsaya, wanda ke zaune mai zaman banza ya fito da sauri ya buɗe wa inna ƙofa ta fito, aka miƙo mata ledar ta shaƙe da kayan marmari. "Gashi iya," ya faɗa yana durƙusa gwiwoyinsa a ƙasa. "Ku ajiye a nan, sarkin aljanu zai sa dogarawansa su zo su ɗauka." A zuciyarta kuwa cewa ta yo ina dalili zan hau bola da abin da zan ci.
Ajiyewar yayi gaba ɗaya suna jin tsoro, Inna kuwa dosar bolar ta yi tana addu'a a zuciyarta don kar ta je ta yi gamo da magaribar nan. Suna ƙoƙarin jan motar suka ga Inna ta fara wata girgiza, da sauri suka ja motar suka bar layin a sukwane. Sai da suka yi tafiya mai nisa suka tsaya, kowa ya kama gabansa don sun ce sun bar garkuwa da mutane daga ranar, saboda gamo da aljanar da suka yi. Shi ma ogan bayanin da suka yi masa a waya bayan barin su wajen Inna ya sanya aka maida mai gadin, kuma suka fasa ɗauko tsohuwar da suka yi niyya. Don suna ganin idan za su ɗauko ta za ta iya rikidewa ta koma aljana a maimakon matar, don haka shi ma barin garkuwa da mutanen yayi ya koma ya kama sana'a. Inna kuwa tana ganin gilmawar motarsu ta gefen ido sai ta ɗan dakata, sai da ta tabbatar sun tafi sannan ta baro kan bolar da sauri. Ta suri ledar kayan marmarinta tana waiwaye tana cewa, jairai kawai 'yan iskan ƙarya, yo me na manta, gashi na samu kayan marmari, ko banza ai na kwaci kaina. Da yanzu ina can wataƙila ma wani daga cikinsu ya yi min aika-aika. Ta faɗa tana shigewa gidan Sadiya, sai ta sanya ƙafarta a cikin gidan, tsoron aljanin gidan da ya tsorata ta ran nan ya faɗo mata. Tana fatan kar dai yana jin yadda ta yaudari samarin nan, ya zo da daddare ya tambaye ta dalili. Sallama ta yi tare da faɗin gafaran ku dai masu gida, ta shiga gidan amma gidan shiru kamar babu kowa. Ikon Allah, ina Halimar take ne ta bar ni ina ta faman rabka sallama, ta faɗa tana shigowa tsakiyar falon, amma babu kowa sai su Hassan da ke kwance akan gadajensa suna barci. To ko dai bayi ta shiga ne, kenan Asharafa har ta tafi gida, to ai shi kenan. Ta faɗa har lokacin ledar kayan marmarinta na riƙe a hannunta. Imran da tun sallamar Inna ta farko ya jiyo ta, amma Sadiya bata ji muryar Inna ba, hakan ya sanya ya riƙe hannun Sadiya da ke shirin fita, ya hana ta ta fita. Kuma ya yi hakan ne saboda ya yi wa Inna abin da za ta kunyata. Sadiya kuma da yake ta ga yana cikin kuncin rai sai ta kasa tafiya ta dakata. Suna tsaye a tsakiyar bedroom ɗin ya riƙe hannunta, babu wani abu da ya ce mata. Duk da tana tsoron yanayinsa don baya iya riƙe kansa, ita kuma jego take yi. Sadiya, ba dai baccin magariba kike yi ba ko? Cewar Inna tana doso bedroom ɗin da ƙarfin gwiwarta. Imran da ya ji takun tahowarta ɗakin sai ya yi saurin janyo Sadiya jikinsa. Hakan ya yi daidai da bankaɗe labulen da Inna ta yi. Ledar kayan marmarin ta saki ta faɗa a ƙasa, ta fara rabka salati tana tafa hannuwa, kamar wanda ta ga mazinata. Sadiya da ta ji maganar Inna ta shiga ƙoƙarin raba jikinta da Imran, ai kuwa Imran ya riƙe ta ƙamƙam, ya ƙi sakinta. Dan so yake ya ga yadda tsohuwar nan za ta yi, dan shegen shishiginta da zalama ne ya sanya ta zo masa wani zaman wanka. Dole ne ya nuna mata ba shi da kunya ko kuma ta tattara komatsanta ta bar masa gida ta haƙura da wannan zaman wankan. Imrana, kai Imrana, wai Imrana ba magana nake maka ba? Cewar Inna, fari take amma wannan yaro an yi taƙadari wallahi. Tabbas sai na yi da gaske sannan zai ƙyale 'yar mutane. Sadiya kuwa duk kunya ta kama ta sai kiciniyar ƙwace kanta take yi. Amma Imran ya ƙi ya bata dama. Na shige su ne azumi mai idanuna ke gani, Imran riƙe da Sadiya ko shamaki babu a tsakaninsu, yanzu ba za ka sake ta ba Imran, ko don kunya ta ma ai ka sake ta ko, amma ka wani rukunkume yarinyar da jego take yi ɗanyen sharaf, ai abin da kunya yin tsirara a gaban uban miji. Ina ta faɗa kamar ta saki ihu don jin nauyin yadda ta gansu. Gashi kunya duk ta kama ta, amma tsegumi da kuma son ganin ƙwaƙwaf don kar a yi katobara ya hana ta tafiya daga ɗakin. Imran kuwa jin yadda Inna duk ta rikice ya sanya hannunsa ya ƙara janyo Sadiya jikinsa, a ransa yana cewa ai tun daga na gane gare ki wallahi sai kin ga abin da yafi ƙarfin ganinki. Waye ce miki ana shiga tsakanin ma'aurata, ya faɗa a cikin ransa. Na shige su ne diyar mai daddawa jikar mai barkono, yau ina ganin abu iri-iri. Yo Imrana, banda fallasa auren bashi ya za a yi karungumi mai jego, tabbas shi yasa ba a baiwa kura ajiyar nama, ni ma da gangan na fita na barku a gidan nan wallahi. Yo in banda tsautsayi zagin mahaifa, ai dama ba a bar mutum kamar Imrana da mace a cikin gida ba. Yo me nema a duhu ne fa ya samu sarari, ta faɗa tana ɗan tako ƙafarta ta matso cikin ɗakin don so take yi ta san yadda za ta yi ta ƙwaci Sadiyar daga hannunsa. Har lokacin nan da Inna ke karaɗi, Imran ko niyyar sakin Sadiya bai yi ba. So yake ya ga iya gudun ruwan Inna. Za ta fice ta ba su wuri ne ko kuma za ta ci gaba da tsayuwa kamar an dasa ta har sai ta ga abin da zai ture wa bozo naɗi. Yau na sake tabbatar da wane ne kai Imrana, don tabbas gani ya kori ji. Ni kaɗai na san abin da ya faru da ni a fitar nan tawa daga gidan nan. Kuma tabbas ne na san abin da hannuna ya damƙa. Ya Allah, kai ka san karatun kurma. Ya Allah, ka tsare min idanuna da ganina daga abin da zai ɗaga min hankali. Yo in ban da ƙaddara ma, me ya kai ni aikata wannan aika-aikar? Ji nake yi kamar na sa wuƙa na guntule hannun nan na wallahi. Cewar Inna tana sakin kuka, dan gaba ɗaya sai ta ji zaman birnin ya fita a ranta.
Yau ta haɗu da maza da abin da ta yi musu kaɗai ne ya ƙwace ta, gashi kuma yanzu ta dawo gida ta tarar da wata katobarar. Imrana kuwa furucin inna ne ya sanya dariya kusan saɓace masa, amma haka ya daure ya ci gaba da ƙoƙarin rungume Sadiya, ita kuma tana ƙoƙarin bige hannuwansa. Amma wannan yaro an yi mai wankakken idanu. To wallahi dai ka bi duniya a sannu, a gaban idona baka jin kunyata kake waɗannan abubuwan ko kamar wanda uwarsa ta ce je ka ka gani ko? Shi yasa ashe ko zamana baka ƙauna a gidan nan, ka fi so a barka kawai ka ci karanka ba babbaka. Ai dama idan ka ji makaho yana cewa ayi wasan jifa, to tabbas ya taka dutse ne. Imran bai ko saurare ta ba, ya ci gaba da abin da yake yi. Halima, wai duka gaban ido na fa ake wannan abin, sai ka ce wata injin kaɗin taliya. Amma kin kasa ka taɓus ki kwaci kanki. So kike sai shaiɗan ya masa linzami a kanki ko? Wallahi ki kiyaye biye wa ɗa namiji Sa'adiyya. Ina raba ki da kiwon kyalla kina kyalla ta haihu. Ni nan yanzu nan na kwaci kaina daga hannun maza har ƙarti guda uku. Bayan haka har da yaudarar kayan marmari, amma ke a hannun namiji ɗaya kin kasa kwato kanki. Kin bar shi sai abin da ya ga dama yake yi. Sai ka ce wata matar shige, ai matar shige ba ta daraja. Amma ke kam da ba matar shige ba sai abin da Allah ya. Ganin Imrana na ƙoƙarin wuce gona da iri ne yasa Ina ta saki ihu mai haɗe da kuka, ta ce don Allah Imrana, na roƙe ka don darajar iyayenka ka rabu da yarinyar nan, kar amana ta ci ni. Duk wacce ta je zaman wanka tamkar an damƙa mata amanar mai jego a hannunta ne. So kake ka je ka sa 'yar mutane ta yi ciki da goyo? Gashi kuma Amina uwarka ta faɗa min an mata ɗinki kace-kace har guda bakwai, sai ka ce wata ƙwarya, amma kai duk baka ganin wannan abun? Dama ai duk abin da aka yi da jaki sai ya ci kara wallahi. Kuma ai dama abin kirki bai karɓi kare ba, ko yayi ma dukansa ake yi. Kalaman ƙauna ya shiga faɗa wa Sadiya duk dan ya kular da Inna. Inna ta ce ƙarya yake miki wallahi, yaudara ce kawai irin ta maza, musamman a wannan yanayi da yake ciki. Faɗi take inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Imrana, ai ban tabbatar da cewa baka da kunya ba sai yau. Cikin sauri ta juya ta bar ɗakin har tana haɗawa da gudu-gudu ta yi tsakar gida, gaba ɗaya ta rikice. Imran kuwa ya ɗauka kunya ce ta sanya ta ficewa daga ɗakin, don haka sai ya fara ƙoƙarin barin Sadiya, sai ya fara jiyo ƙarar gudun Inna kamar an biyo ta. Da sauri ya koma ya ƙara riƙe Sadiya. Bar dai na yi maganin ka, na yi maganin shaiɗanin da ya rufe maka ido, kake neman aikata aikin da na sani. Cewar Inna da ta dawo ɗauke da taɓaryar da ta ɗauko a cikin kicin. Ɗaya hannun nata kuma muciya ce. Imran da yake ya baiwa Inna baya bai ga abin da ta ɗauko ba, sai Sadiya ce cikin ƙaraji ta ce, "Abban twins, tashi taɓarya." Ta faɗa tana tura shi da ƙarfi da hannunta don ta san kaɗan daga aikin Inna ta ɗaga taɓaryan nan da muciyar nan ta rafka wa Imrana don tsab za ta sauke masa a gadon baya, ta je ta lahanta shi a shiga uku a zo ana inda inda. Imran turawar da Sadiya ta yi masa sai gashi a gefe rigingine akan gadon. Hango Inna da madokai ta yi kukan kura za ta hau kansa ya sanya yi wata adingure ya dira a kan gadon, sai gashi babu shirya tsaye akan kafafunsa. Sadiya kuma da sauri ta tashi zaune ta miƙe tsaye saboda dama ita don ta kasa ƙwatar kanta ne. Amma dama ba za ta yarda a yi wannan abin kunyar ba a gaban Inna, ta bar wa kanta abin gori da abin faɗa marar iyaka a wajen Inna Azumi. Ita ma Sadiya durowa ta daga gadon ganin yadda Imrana ya ɗaga ta, amma kamar Inna bata fasa yin abin da ta yi niyya ba, ganin da gaske tana shirin far musu da taɓarya da muciya, ya sanya Imrana yin wani uban tsalle. Ya bi ta bayan Inna ya fita daga ɗakin a sukwane. Sadiya ma da gudunta na bara ta fice, suka bar Inna a ɗakin tana sababi tare da rufa musu baya cikin gudu-gudu sauri-sauri. Suna zuwa falo Imran ya ja tunga ya tsaya yana ƙoƙarin danne dariyar take son fitowa ba tare da ya shirya ba, don yadda ya ga Inna ta wani biyo su kamar wanda suka yi wani gagarumin laifi, sai wani muzurai take yi kamar ta yi wa sarki ƙarya. Sadiya ma sai da suka dangana da falon ta fara jin haushin gudun fanfalakin da suka yi, don abin na Inna ya wuce misali. Inna na fitowa falon ta kasa ta tsare riƙe da makamanta, kallon su kawai take yi tana jin haushin su gaba ɗaya. Dan kawai gani take yi rashin kunya ne da shegen haƙuri irin nasa yasa suke neman jiƙawa mutane aiki su ɓallo ruwan da tsayar da shi zai yi wahala. Imrana ƙarasawa kan kujera ya zauna tare da wani hakim cewa ya tattaro gaba ɗaya jarumtarsa ya dake da ita kamar ma bai san Inna na hasala ba. Tana ta harare-harare kamar wacce aka yi wa ƙwacen kuɗi. Ni dai wallahi zuwa birnin nan da zaman gidan nan ya zame min masifa da bala'i. Yo Allah na tuba, idan ba masifa ba menene haka a ce tunda na zo zaman wankan nan da raina bai huta ba sai bala'i daga wannan sai wancan.
Kullum da kalar wanda nake hantsilawa a ciki, ta faɗa tana kallon Sadiya da ta sunkuyar da kanta ƙasa. Babu wanda ya tanka ta, don haka bata yi wata wata ba ta ci gaba da magana cikin hassala. Banda rashin mutunci, a ce ina cikin gidan nan Imrana kake neman haikewa 'yar mutane da ɗanyen jego, kenan ba ni da amfani kenan, ko dan baka san wahalar ɗaukan ciki da naƙuda da raino ba. Ai ka san cewa ana barin halal dan kunya ko? Ta faɗa tana jin kamar ta hau Imrana da duka. Dan Allah in nake haƙuri, babu wanda ya san kin dawo mana gida. Rufe min baki algunguma, irin ku ne daga an yi 40 sai a ji kun fara amaye amaye. Ke har kin manta wuyar da kika sha a naƙudar? Ku ne masu biyo wa mazajen ku suna kai ku suna baro ku ko saboda rashin ciwon kai. Shiru Sadiyar ta yi bata ce komai ba, amma a zuciyarta sai ta ce, "Inna ke kika ga bala'i a zuwanki ko kuma mu ne muke ganin bala'i kala-kala? Tunda kika zo wane ne ya huta? Jarabar yau daban ta gobe daban, in banda neman magana da hana rai sakat, a ce muna cikin ɗaki ma sai kin biyo mu, to ke ce za ki yi rainon cikin ko kuwa mu?" Kai kuma Imrana, na lura inda aka raba kunya ma baka bi ta wajen ba. Lokacin da ake raba sanin ta ido kana can kana bacci. Ina tsaye a ɗakin amma ka yi wani gatse-gatse ka riƙe mace, wai kai ɗan duniya ko? Ta faɗa tana kafe Imrana da ido tamkar za ta sakar masa muciya a kansa. Matarki ce? Cewar Imrana cikin izza. Ya kuwa maƙe kamar ba shi ne ya yi maganar ba. Sakin baki kawai inna ta yi galala tana kallon Imran cike da mamakin kalamansa, ta ma rasa bakin magana. Na ga dai sadaki na biya ko kyauta aka bani ita, idan kuma katse shi ta yi da faɗin, eh lallai inda ranka ka sha kallo, duk mai rai baya rasa ganin abin mamaki. Imrana, ne kake cewa Halima matata ce, banda dai ka ga makwanci na, to bari in tuna maka idan mantawa kai. Ni nan Azumi ni ne na haifi uban Sa'adiyya tun kafin ai ɗaran akai kwanɗi. Kai yaushe ma ka san Haliman, yarinyar da ka santa bayan uwarta ta gama cin fitsarinta da kashinta? Bari na je masallaci, cewar Imrana yana kallon Sadiya, ya nuna ma kamar bai san inna da shi take magana ba. Oho, ga mahaukaciya tana magana ko, shi yasa zaka bar ni in taɓaɓato. Ni na ma rasa me ya kai ni na baro ɗaki na wallahi. Ina cikin rufin asiri na a gidan malam, na kawo kaina inda ake cire min zani a kasuwa. Banda dai ka ganna a gidanka Imrana, har ka isa ka yi watsi da maganar da nake maka ka ce wai kai masallaci zaka tafi. In banda dai ka raina ni kuma kana so dai ka fice ka bar ni, wato ga karya tana haushi ko? Yo na ga yanzu ma aka fara kiran sallar, ko gama kiran ma ba a yi ba, amma wai kai ga sallau shine zaka yi riga malam masallaci. Ta faɗa tana share yar ƙwallon takaicin da ta sarnano mata. Shi dai ko kallon inda take bai yi ba, ya sa kai ya fice abinsa don inna ta fara kai shi bango. Tun baya son magana amma tun zuwanta ta hore masa baki. Tana sa shi yawan magana. Jan hanci ta shiga yi tana ci gaba da share hawayen. Sadiya dai bata ce komai ba, ta nemi wuri ta zauna. Halima, kina jin wannan kurman mijin naki? Wai shi ma ya waye yayi baki ko? Wai har ni yake faɗawa magana san ransa. Haba inna, shi fa babba shi yake siya wa kansa mutunci. Duk da kina kakata, amma ai dole ne ki ja girmanki yanda Imrana zai dinga yin shayenki. Amma a ce abin da ba huruminki ba kina shiga duk yadda salatin da inna ta ɗauka kamar ta ga gawar da aka yi wa kisan gilla, shi ya sanya Sadiya jan baki ta yi shiru. Dan sai da ta faɗi maganar ma ta gane katobarar da ta yi, don ta san ko sama da ƙasa za su haɗe babu yanda za a yi inna ta fahimci maganar ta. Halima, yanzu kenan kin zaɓi mijinki kin bar kakarki wacce ta haifi ubanki ko? To in banda ma na haifi uban naki ta yaya ke zaki zo duniya? Amma kin zaɓi mutumin da kika haɗu da shi da haƙwaransa 32 kin ajiye ni ko? Ni da na haifi ubanki har ke ma kika samu durowa duniyar. Sadiya ta ce ba abin da nake nufi ba kenan inna. Ke ɗaukan ƙafarki yake sanyawa ki ga laifin mutum. Ɗaukan hannu gare ni ba ɗaukan ƙafa ba, in ban da kin raina ni Sa'adiyya har ma ke kya faɗa min haka, to shikenan ɗan halakka fasa. Tunda Imrana kika zaɓa, daga yau ko gani nai zai haike miki kina neman ɗauki, alƙur'anin Allah ba zan kai miki ɗauki ba. Tunda dai kin ce namiji uba ne, akwai ranar ƙin dillanci, ranar da zaki mutu marainiya. Tunda duk wannan jihadin da na yi, ki kalli hannuna na dama taɓarya ce, na hagu kuma muciya. Dan duk in ceto ki daga barakar ɗinki da kuma ciki da goyo, amma saboda ke ‘yar kundin uba ce baki gani ba. Ta faɗa tana yin jifa da taɓarya da muciyar, ta koma inda ledar kayan marmarinta suke ta ɗauka ta ajiye, ta juya tana cewa, gara ma in je in yi abin da zai fushe ni, na tsaya ina gwagwarmaya da magaribar nan, gashi har an kira sallar isha'i. Kar ma in je ina nan ina alkinta miki jiki, mala'ikan ɗaukar rai ya zo tafiya da ni. A je abin ne idan an zo tambayar kabari na rasa bakin magana, idan an ce Azumi me yasa baki yi sallar magariba akan lokaci ba, kin ga bani da bakin magana kuwa, sai dai na yi ta jajjefa idanu.
Yo ai dai bana buɗi baki in ce wa mala'ikan Allah ina can ina gwagwarmaya da ƙartun maza da suka sace ni ba. Sannan na dawo gida na shiga ƙwato ki a hannun wancan jarababban mijin naki ba ko? Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.